Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin a yau. Shirin kasuwancin a yau, kamar yadda kuka sani, shirin da ke gayyato masana da ma manyan 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda wani lokaci shirin yakan gayyato masana akan harkar tattalin arziki da ma duba yanayin hawa da sauka farashi da ma yadda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, a wani lokaci shirin yakan leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin jin irin wainar da suke toyawa. Kuma har kullum dai ni ne naku Abdulbasit Haruna, wanda saba kasancewa da ku a cikin shirin da ke zuwa muku sau biyu a kowane mako. Kuma yau ma ina tare da babban bako, wanda wannan karo nashi na farko kenan zai kasance a cikin wannan shiri na kasuwancin a yau, wanda kuma da shi ne za mu kasance a cikin shirin domin sanar da ku, musamman a fahimtar da ku akan maudu'in da za mu tattauna akai. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma lokaci ne za mu ɗora da kuma gabatar muku da bakon nawa. A dakace mu. Barkamu dawowa cikin shirin, masu kallon mu, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin yadda shirin na kasuwancin a yau zai kasance. Ina na gaya muku, a yau ma muna tare da bako wanda ba kowa bane face Sunusi Mustapha Dan Alhaji, wanda shi ma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, kuma hakan ya sa muka gayyato shi domin tattauna a cikin wannan shirin kamar yadda muka saba kawo muku baki a koda yaushe. A man Sunusi, barka da kasancewa tare da
Abdul, barka da wannan lokaci.
Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ka yi haƙuri na taso ka da sassafe yau.
A'a, ai yanayin aiki ne da gudunmuwar da ake so a bayar da kuma wanda shine kusan ya haɗa.
Gaskiya ne. To, a wannan shiri yana da wata al'ada guda ɗaya wanda duk lokacin da mutum ya zo karo na farko mukan ba shi dama ya ɗan gaya ma masu kallo takaitaccen tarihin shi daga fannin yarinta, tasowa, karatu, iyali da ma harkar da ake ciki yanzu. A gare ka, masu kallo suna sauraron ka.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana al'ummar da suke kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka wadda ake kira Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Na farko dai suna na kamar yadda aka faɗa, Sunusi Mustapha Dan Alhaji. Ni an haife ni a garin Malamawa da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano. Kuma na yi karatun firamare ɗina a garin Malamawa, sannan na kammala a Malamawa ɗin, na shiga junior secondary a garin Kutama, duka dai a ƙaramar hukumar Gwarzo. Na kuma kammala a secondary ɗita wanda take a Salahawa Riji a ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano. Sannan kuma na tsinci kaina na yi karatu na addini har na yi wata makarantar da ake kira College of Quran Science Gwarzo, duka dai a ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano. Kuma na tsinci kaina na tashi a kasuwa da noma, domin ni gidan mahaifina a ƙaramar hukumar Gwarzo, in ana magana ta kasuwanci, yana cikin 'yan kasuwa da ake kallo a gaba-gaba, saboda yana sai da harkoki na atamfa, shadda da dai kayan da suka shafi dangi na sutura, tufafi in general, da kuma noma, domin duk abin da ake a gona na iya. Noma, zuba taki, gyare-gyaren dai kan iyaka da sauran duk abin da ake kira noma. Idan zan iya cewa na san noma, ni manomi ne, saboda na gaji noma a gidanmu, na gaji kiwo, kuma na gaji kasuwanci, kuma na gwagwarmayar ilimi. Saboda haka na tsinci na tashi da wannan abubuwa tun daga gida. Kuma alhamdulillah na zo birnin tarayya Abuja, kakan iya cewa a 2008 9, kamar da shekara 15 da ta gabata. Kuma mun gode Allah yadda muka tsinci kanmu a kasuwanci da gwagwarmaya ta ɓangaren harkokin yau da kullum. In ka kalli kasuwanci, kakan iya cewa mu Kanawa kamar mun gada, ana mana tambari ma da kasuwanci. A hukumance ma Kano ce center of commerce. Saboda haka duk ɗan Kano za ka ga yana da alaka ta kai tsaye da kasuwanci da noma da kiwo. Duk in ka ɗauki noma ɗin ma kasuwanci ne, kiwo ma kasuwanci ne, domin abin da za ka ɗauki ɗaya ka juya ya zama biyu, uku, sunan shi kasuwanci. Sai dai kawai akan fassara shi a ƙasar Hausa cewa kiwo ana nufin kaji, Tumakai, shanu da raƙuma da duk sauran su ne dangin kiwo, amma kasuwanci ne. Sannan noma, kowane irin noma, noman damuna, noman rani, kakan iya kiran shi kasuwanci shi ma kai tsaye. Da kuma kasuwancin da aka saba cewa kasuwa ta yau da kullum, irin sai da kayan hatsi, sai da kayan sutura, motoci da duk abin da ya shafi dai ka saya ka sayar, sunan shi kasuwanci. Mutane sun fi ɗaukar wannan a matsayin kasuwanci. So da haka, Abdulbasit, ina mana farin cikin kasancewa wannan lokaci.
To baka gaya mana a fanni na iyali ba, akwai iyali ko babu, da ma yanda kai ka tsinci kanka a cikin siyasa.
Akwai iyali, ni magidanci ne cikakke. Ina da mata guda biyu, Zainab amaryata da kuma uwar gidana wannan Suwaiba, wadda ake cewa Sayyada. Saboda haka ina da yara, na haifi yara guda uku, Ismail, Rahama da mahaifina Mustapha. wanda ake cewa Duka su suna Kano saboda karatun yara.
Suna Kano kenan?
Kuma ɗaya ma yana ƙoƙarin zuwa duniya in Allah da a wannan wata na Januwari.
Allah ya sa a sauka lafiya.
Amin, amin.
To masu kallo, kun ji takaitaccen tarihi na Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda wannan tarihi na san musamman 'yan Kano za su yi alfahari da kai, saboda kowa yana son nashi dama. Domin Sunusi, za mu duba taken shirin da ya a yau shine badakalar da kasuwanci ke fuskanta a ƙasar nan a daidai wannan lokaci. A cikin abubuwan da za mu duba akwai, za mu duba magana akan rashin daidaiton farashi a ƙasar nan, wanda ake kira turance da price control. Za mu duba abu na biyu kuma, za mu duba magana akan 'yan jari hujja a kasuwancinmu na ƙasa. Sai abu na uku, za mu duba rashin tallafi ga ƙananan 'yan kasuwa da gwamnati bata cika yi ba. Na uku kenan. Sai abu na huɗu, za mu duba matsalar da rufe boda ta haifar wa ƙasar nan tun a mulkin Buhari zuwa wannan lokaci. Wannan abubuwa idan lokaci ya ba mu dama su ne za mu duba, amma daga farko za mu fara duba maganar shafi matsalar shafi rashin daidaiton farashi, duk da cewa dai mukan yi magana sosai akan rashin daidaiton farashi a wannan shiri. Idan ka duba maganar shafi daidaiton farashi, man Sunusi, za ka ga cewa duk ƙasashen da suka ci gaba an riga da an wuce wannan wajen. Maganar da ake kira, za ka ga cewa misalin aka kawo buhun shinkafa ƙasar, gwamnati akwai kuɗin da ita take sa wa 'yan kasuwa wanda tallafi ne a gare ta, ita ma da hannunta a ciki. Sai a ce to in aka ce musamman 6,000 ake son a sai da buhu, to haka za a sayar duk faɗin ƙasar nan. Sai dai idan za ka rage ma ƙasa da 6,000 an yadda ka rage, amma ba ka ƙara ba. Wanda idan aka kama mutum za ka ga cewa hukunci ne mai tsanani, wani a rufe mai shago, wani ma a karɓe mai lasisi na kasuwancin shi. To wannan abu an yi ta ƙoƙarin ganin cewa ko za a iya kawo shi ƙasar nan, abin ya ci tura. Wanda abu ne da ake ganin cewa, ko kuma ya kake ganin cewa da ƙasarmu Najeriya za ta aiwatar da wannan a daidaiton farashi ta musamman manya-manyan abubuwan da 'yan ƙasa suka fi amfani da su, irin kayan abinci da ma sauransu? Me za ka iya cewa game da irin matsalar da wannan abin ya haifar mana na rashin daidaiton farashi, kafin mu zo mu duba da ka ce an kawo irin fa'idar da zai kawo ma Najeriya da ma ƙasa?
Wato, Masu saurare, ina so ku fahimci wani abu wanda in an ce control price yana da ma'ana da yawa. Shine daidaito da Hausa dai gwari-gwari, daidaiton farashin kaya. Misali, abin da ake nuna daidaito, idan an sai da buhun masara a Gwarzo, inda aka haife ni, naira 50,000, to a sayar da shi a Yenagoa a jihar Bayelsa 50,000. A sayar da shi a Modern Market a Maiduguri, Adamawa, irin ka je Jada ko Mayo Belwa ko Tango, ka same shi a farashi 50,000. Sannan ka tafi Lagos, 50,000. In na faɗi gwari-gwari, wannan ana nufin da daidaiton farashi kenan wanda ba a taɓa yin shi a Najeriya ba.
Tabbas, wannan bayani da kai kowa zai fahimta.
Sannan kuma daidaiton farashi mu a Najeriya, ina so in gaya mana cewa a talaka ne babu daidaiton farashi, amma duk wanda ke da kuɗi a ƙasar nan, in zai sai abu ya san yadda yake sayan shi, ya san farashin shi. In zai aika a sayo mai, domin a supermarket in ka je da falazoji, duk kasuwancin manyan mutane, Abdulbasi, in ka shiga a nan garin a Abuja, duk plaza da ke nan garin, da ka daga biskit za ga farashin shi. Kuma in a wannan farashin na different plaza ne, different kaza ne, amma the same price ne. Duk unguwar da ka je, wannan turaren naira 17,000 ne, in kai can ma dubu sha, don sun riga masu rubuta. Da ka ɗauka ma da kanka ma, sai dai in ka ga ya maka nauyi, ko aspirin za ka sha ko minerals, Coke ɗin nan yana da price.
Manne.
Duk wannan bottle water ɗin da kake gani yana da price, kuma normal price ne. Duk kusan plaza in ka je haka za ka same shi. Wato an daɗe a Najeriya ana barin talaka ya rayuwa ne kamar ta zaman kai. Misali, in har za a iya a plaza a sa farashin kaya a liƙa a jiki, In ka ɗauko kawai haɗa za a yi a calculation. Abin da sa kake kai kayan kanta a yi maka calculation, saboda za a haɗa abin da ka saya na 2,000 da na 1,000 da na dubu goma sha kaza da 50,000, a haɗa a ce kuɗinka kaza ne, sai ka ba da ATM a cire. Amma kai da kanka ka san da farashin abin da ka ɗauka ma za ka ce ka wannan ya manya, sai ka aji ka san farashin kenan, an yi farashin. Abin takaicin shine, kamar yadda na baka misali, rayuwar 'yan Najeriya, idan muna da miliyan 250, to ka iya cewa miliyan 50 din su ba abin da su bai ba su zulumi. To miliyan 200 nan suna da alaka da shinkafa, suna da alaka da masara, suna da alaka da doya, suna da alaka da dankali da sauran abubuwan da shine aka fi dogaro da shi wajen ci da sha. Ka ɗauko ɓangaren sutura, tunda an ce hauhawar farashi, kawai abin da aka fi tafiya abincin da za a ci, saboda an shiga kaka na kayan da sai ka ci ma ka sha kake maganar sutura, kake maganar muhalli, kake maganar abin hawa. Wanda duk bai ci ya sha ba bai magana waɗancan abubuwan. Saboda haka to sai kaga cewa ya za a rayu a ƙasar da an kafa misali hukumar shige da fice, immigration, wanda take tantance wanda zai shigo Najeriya da mai fita. Kaga da aka kafa hukumar, me yasa aka yi mata task force, misali masu kare wannan dokar? An kafa hukumar NDLEA domin ta yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi, sayarwa da sha, duk tana yaƙi da su. Kaga ai ba kan hukuma aka kafa aka yi shiru ba, an kafa mata wanda suke jami'an da suke kula da wannan Hukumar cewa kar a yi kaza, in ta yi za a kama, har gurfanar a kotu, da sauran duka hukumomin da ake kafa musu.
Hukumar.
Bayan an kafa hukumar kuma aka kafa musu wanda suke tabbatar da doka da oda.
Irin su EFCC da
Zubi EFCC ai hukumar ce ko, amma an kafa mata wanda su je gidanka, ba kawai a kira ka a waya ba a ce ka zo. Akwai wanda za su je su bincika hotel din, su bincika gida ne, su bincika gidan gona ne, su bincika don samu hujjoji su gabatar a kotu. To me yasa ita hukumar control price control ba ta da yan task wanda za su riƙa shiga kasuwanni su tabbatar biskin naira 20 ne ka sashi 25? Me yasa?
Kana ganin Najeriya tana da hukumar ma?
Akwai hukuma a rubuce, akwai ta, amma ba ta aiki. Kuma inda zaka yi abin wake da zaka ɗauko kasafin kuɗin, kaga abin da ake ware ma hukumar, sai kan kai ciwo kasa bacci. Amma ga aikace ba za ka ce akwai, saboda ana cewa babu, saboda mutane ba su ganin aikin ta. Amma akwai. Akwai lokacin shugabannin kashin da ta yi aiki, ta riƙa bi gurare. Amma ga hukuma ce wadda take za ta taimaki Najeriya. In ma da ƙasa ta fi taimako a duniya, to Najeriya ce. Saboda abin da sa ta fi taimakon Najeriya, kashi 70% na kayan da ake ci a Najeriya shigo da su ake. In ma ana yin 30, tunda duk masarar nan a Najeriya ake yi, ka iya cewa ma 50-50 misali, kashi 50 ana yi, tunda manja ma muna yi, man gyaɗa ma muna yi. Duk a ɗauka muna yin kashi 50, ana shigo da kashi 50. To kashi 50 ɗin tun daga boda kamata a ce a mai farashi. Shi na cikin gida ɗin ma a mai farashi.
Tun daga can an riga an san nawa ka kawo shinkafa.
Da ka zo aka sai shinkafa 'yan Najeriya misali a ce 20,000, ita kuma 'yan waje 15,000, 'yan waje 30,000, 'yan Najeriya 15,000. Kaga ba an ce ka sai 'yan Najeriya ba. To amma sai aka zo an baka sace farashin kanta. Kuma abin da ke kawo tsadar farashi wanda baya jin magani kuma zai wahala ya magani in ba an tashi tsaye ba, manomin da ya noma buhun masara 10, idan ya je ɗauki calculator ya ga sanda zai sharar gona nawa ya kashe, sanda za a zuba takin gida nawa ya kashe, sanda za a yi noma, sanda za a yi huda, sanda za a yi karkar, duk abin da za a yi na gonar, har ya biya masu noma, masu girba masara, masu karyewa, masu tasawa, ya sayi buhunan da za a dura masarar, da kuɗin da zai biya daga gona a ɗauko ta a mota ko abubuwan da ake saba na al'ada na jakuna ko amalanke na shanu a kawo ta gida.
Ya lissafa ko me ya kashe.
In ya ƙididdiga ya ga, sai ya ga to nawa ya kashewa ita masarar, kuma nawa ya kamata ya samu riba.
Nawa zai
To kaga gwamnati ta shiga cikin noma, to za ta sauwaƙe wa manomi abubuwan da zai sa shi ya wahala wajen yin noma. Kaga kayan zai zo da farashi, sai a sa subsidy.
Irin farashin
Amma yanzu an bar manomi fa irin shi zai yi komi 100%, ba tallafi na naira 10. Akwai manoman da su yi da su labarin tallafi, amma kai tsaye ba su taɓa samun ko irin ko feshi ko irin wannan wannan me ake ce mata wannan tarakto wanda take huda da shara.
Duk da ikirarin da gwamnati ke yi na cewa tana ba da tallafin gona.
Sai ka ɗauka cewa yanzu ka je local government, akwai local government ɗin da ba ta da tarakto guda biyar. Kamata a ce kowace local government ta da tarakto dubu kaza. Akwai wata jiha a Pakistan ta da tarakto adadin da ya fi na Najeriya baki ɗaya, jiha ɗaya a Pakistan. Mu da su kuma muna kunna doki yawan jama'a, amma jiha ɗaya a cikin jiha 50 a Pakistan ta fi duka tarakto da ke Najeriya. Kuma na Najeriya ma za ka ɗauka gidajen gona ke da su na manya. Talaka bai sai biya kuɗin da za a je a mai baji, a baje mai taki, a mai huɗa da tarakto ba. Bai kai matsayin da zai sai irin feshi na taki na zamani wanda zai kare ya za ga amfani yana yawan ciwo a arewacin Najeriya, saboda tun da aka shuka amfanin ba chemical da zai yaƙi da cututtukan da za su zo na ƙwarurrukan da za su hana amfanin ya girma Su hana amfanin kuma ya samar da tsaron da za a amfana. Saboda haka ina so in gaya maka cewa hanyoyin da za a bi na tallafi, na farko ita hukumar a mata garan bawul, a samar mata da jami'an da su riƙa kula da wannan tsarin. Sannan kuma Farashi.
daidaiton farashi.
Sannan kuma wanda zai noma, ka bar shi ya yi abin da zai 100%.
Ga matsalar
Ya za ka zo ka ce mai gani zai sai da kaya?
Ga kuma matsalar
Ga matsalar tsaro, insecurity, wanda wai wasu guraren ma abin takaici, wai har kuɗi ake haɗa a libasi, wai a haɗa a bama jagoran 'yan ta'addan da ke wannan garin dan ya bari a je a yi shuka. In an gama shuka za ka je ka ce to za ka je noma, sai abin da ya yanka ma ka bayar, sannan sai ka je ka yi noma. Sannan in amfanin fa yayi, idan baka da kuɗin da za ka je ka bayar ka je ka gyaro, a kowane amfanin sa ya riɓe a tsaye, masara ta riɓe a tsaye saboda bai da kuɗin da zai je ya bayar, sai an yarda cewa za ka je girbi. Muna dai kallon misalai da yawa waɗanda da ba su nemi izinin ba sai ganin ƙarya ne neman izinin. Yankan rago aka yi kusan mutum 100 da wani abu lokacin zamanin Buhari a Maiduguri. An yi abubuwa marasa daɗi ga manoma waɗanda kamata a ce daga wannan faruwar abin a yi sati guda a Najeriya ba ji aiki ba, kowa ya jimami, a sako da tuta Najeriya ƙasa ƙasa domin girmama manoma. Makiyayan sun zama ransu a kan titi. Allah kaɗai san makiyayin da yana da shanu yana ciki korawa aka buge, aka take, aka kashe shanun, kuma aka raba aka yi wa wasu su. To kaga duk ƙasar da ake wannan, to ba ma a tsaya ma an kalli shi makiyayi, kamata ya bi shi riga shanu 200 gare duk a masa allura ta lafiyar su. Sannan a yi wani system ɗin da idan sa ɗaya bai lafiya, makiyayi kawai zai rubuta cewa a je a duba san shi, sai a duba, sai ga ana samun karuwa. Gwamnati na shiga cikin harkokin kiwo ta taimaki waɗannan makiyayan, sannan su ma za a riƙa samun riba daga hannunsu.
Sosai.
In gwamnati na buƙatar dabbobi duk shekara, tana iya samun duk mai saniya 100 za a taimakai wajen ci da shan su, amma zai ba da
Idan ka duba da rabin dabbobin ma na ma'aikatan gwamnatin ne.
To kaga dai Allah ta abin aiki nan, kaga ba za a yi control ba. Sannan noman ma yanzu za ka talaka yanzu ba zai iya sayan taki ba, zai iya sayan abubuwan da ya kamata na noma ya noma abin da zai ci ba. Dan duk mai mata biyu, yara 10, to za ka ga yana buƙatar akalla a gidan shi ya ci buhu 10 na masara, irin tuwon safe kawai da dare, banda magana abincin rana. So nawa mutum nawa zai kashe sarrafa har ya samu buhu 10? Sannan za ga mutane sun dogara da noma a arewacin Najeriya. In za su aure da 'ya'ya mata ko ma za su yi aure, amfanin fa za a ɗiba a sayar a gina gida. Shi za a ɗiba a sayar a sai kayan aure a kai wa iyayen yarinya. Sannan shi ma uban yarinya in zai aure, amfanin zai ɗiba ya sayar fa ya sai mata gado da kushin da sauran abubuwa.
su kushin da
Saboda haka to wannan tsari ne wanda gwamnati ta ƙyale mutane suna kamar rayuwar zaman kai, wanda inda ta shiga ciki za ta samu riba da yawa, za ta samu rumbun da ta riƙa. A misali, ta zo ta yi tarakto, an kafa kamfanin a Najeriya, a ce akwai manomi akalla miliyan 3 da aka tabbatar a gwamnati yana da kai tsaye da gwamnati. In ya noma za a samu ƙididdigar an noma buhu tiriliyan ko buhu miliyan kaza a Najeriya. To kaga buhu miliyan kaza ya cewa 'yan Najeriya za su iya cin abu kaza, za a iya fitar da kaza. Yanzu fa kawai masu shigowa sai hatsi daga ƙasashen waje su zo kasuwar Dawanau, ita ce kasuwa mafi girma a Afirka ta Yamma, sai dai kawai su shigo su saya. Ba a san alƙaliman tan nawa ake fitarwa daga Najeriya zuwa ƙasashen duniya don mu bugi ƙirji cewa mu muna ciyar da Afirka ko ƙasashen duniya. Babu.
Sosai.
Sannan mu gane cewa tan nawa ne na gaske ake shigowa da shi, babu alƙalima.
Komi kawai da kai ake.
Komai da kai ake. Manomi sai dai in zaka sai kaya, ka ce in aka je aka sai zaka aiki yaron ka fa je kasuwa ka za ka gani. Misali ka da waken soya buhu 100, sai ya ce maka ai babu wake. To dama a jiya a kasuwar da aka ci ta rana ita yau dubu, misali 20,000 ne, sai kawai ka zo ka fito da wake ka ce in ana so 25,000. Kaga rana ɗaya mutum ɗaya ya ƙara, ba hukumar ta ce dan me ya ƙara, babu. Shi ma kuma zai ga cewa tunda riba yake nema, ba ruwan shi da tausayi da jin kan cewa kishin ƙasa babu. Hukumar control price ba ta aiki. Sannan in ka kalla su kansu al'umma sun manta da cewa mutum so yake kashe ya saka ₦10 ya samu ₦30, maimakon ribar naira 10.
Mu talakawan ma
In mu talakawan, maimakon ribar ₦10 ka sa ₦2 ko ₦3 ko ₦1 ma, domin ka samu ₦100 ka ci ₦10, abin ya karu, ɗarin ta dawo ga ₦10. To amma ga mutum yanzu ya sa ₦100 so yake samu 300, so yake ninka, so yake ya rabu da wahala, kuma ya jefa wasu ciki, kaga shi ba zai tsira ba.
Wato mu kanmu talakawa akwai matsala.
Ba ƙananan matsaloli ba, saboda ba mu tausayin junanmu. Mutum zai zo kamar misali manoman nan, za ga babu, ba sa da kwarjini, saboda za ka ba mutum amana, in ka tafi gida kan ka dawo ha'inci zai maka. Wato ha'inci ya riga ya huda al'ummar mu. In ba gwamnati ta kafa tsari na gaske, yanzu kaga za ga ai hukumomin da aka ba mu dama Suna aiki tukuru wajen su ga cewa sun kare amana da aka ba su, amma babu sa ido, ba hukunci, duk ba abin da zai daidai. To ɓangaren noma a Najeriya, hawa farashi in general, duka noma, kiwo, kasuwanci na yau da kullum, babu hukumar da take sa ido balantana ta bibiyi abin har ta hukunci. To kuma ba za a samu natsuwa da kwanciyar hankali a ƙasar nan ba. Kaga yanzu ana ta harkokin shige da fici, harkokin abubuwa da an saka hukumomi suna lura da su, amma hukumar da ya kamata ƙasar ta numfasa, kamar yadda ka faɗa, a san inda aka dosa, a san ina aka baro, ina aka dosa. Misali, a ce wannan shekarar mun noma tan miliyan 100 a Najeriya na shinkafa, tan miliyan 100 na masara, tan miliyan 100 na gyada, tan miliyan 100 na wake. To ana sa ran cewa hauhawar 'yan Najeriya nan da shekara 10 za su iya kaiwa miliyan kaza. To sai a ga to ya za a yi a dazukan ma a fara da gonakan ya zama za a iya noma tan miliyan, in ana noma miliyan 100, ya za a mai da shi tan miliyan 1000.
Na kaman wannan gwamnatin tana da wannan tsarin na noma gona yi wajen 500,000 a cikin tsarin ta, wanda ta ce za a noma saboda a rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan abinci da kuma samun wadataccen
Sanda shugaban ƙasa ya wannan bayanan, ai a Najeriya inda bayani aiki ne, ai ba za a shiga ba matsala kwata kwata a Najeriya. Za ka ga abu a rubuce, za ka ji daɗi a ce shugaba ya karanta abu kaza, amma an shekara Da za ka tambaye shi ma, shi ma ya manta.
Aiwatar da shi.
Da za a haɗa conference a ce ba za a rubuta tambayan da za a ma shugaban ƙasa ba, akwai abin da ka gaya mai, to ya manta ma ya faɗa. Saboda kawai so ake a faɗa a burge Najeriya a yau, da an ji to an gama, gobe kuma an manta, saboda shugabannin ba al'umma a gabansu. Baya da wanda Allah ya ba Najeriya ƙasa ta arziki, ta noma, ƙasa ta al'umma, domin dole a samu abu biyu a Najeriya, dole a samu riba a Najeriya, saboda Allah ya hore mata ƙasar da za a noma kowane irin abu a duniya, sannan kuma akwai masu saya. Wata ƙasa miliyan 3 gare ta, irin Saudi Arabia fa miliyan 25 ne a Saudi Arabia, har da baki ma da 'yan ƙasar da kashin duniya da suke da takardar zama ɗan Saudi Arabia miliyan 25 ne.
Kuma wajen
To sai ka ninka 10, mu 250 ne. Misali nake baka, yanzu irin su Gabon miliyan ƙasa da miliyan 2 ne, irin su Libya miliyan 6 ne, irin su Togo za ka samu ƙasa miliyan 3 ce, irin su Jamhuriyar Benin. To mu fa Najeriya, to in ka da ƙasa mai miliyan 3, gaba ɗaya buƙatun mutane miliyan 3, to ƙaramar jiha kenan Bayelsa a Najeriya. To ka kai kana da in ka samar da abu, akwai kasuwar da za a saya. Na fatan ka fahimta. Sannan uwa uba, duk hankali yana tashi sai a manta da man fetur. Duk ran da Najeriya bata samar da refinery ɗinta ba amintattu wanda za ta iya tace man fetur, a ba ma'aikatan albashinsu da naira, man fetur ɗin mu za mu haƙo, mu za mu sarrafa, mu za mu amfani da shi, duka kaga naira ce. To sai ga naira ɗinmu ta yi value a duniya. Amma yanzu naira komai ka shigo da shi, misali yanzu aka je ka sayo man fetur, da dala za ka sayo. To amma inda Najeriya ne ake man fetur ɗin namu, refinery tamu, masana'antun namu, idan za ka sai diesel na miliyan 1 a wata guda ka sarrafa abu, to wutan NEPA a ce misali a 50,000.
To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ka dora daga inda ka tsaya.
To shi Albasi.
Masu kallo, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Sunusi Mustapha Dan Alhaji, inda yake mana fashin baki akan matsalar rashin daidaiton farashi a ƙasar nan. A taken shirin namu na yau dai wato shine badakalar da kasuwanci ke fuskanta a Masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma yau, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa. Wato kafin mu je hutun rabin lokaci, barka da dawowa cikin shirin.
Malam Albasi, barka da ranar 8 ga watan Januwari.
Ka ɗauki bayani kafin mu je hutun rabin lokaci, zan so ka ɗora daga inda ka tsaya.
To abin da nake faɗa shine, idan ka kalli tsarin man fetur, abin takaici, na tambayi, na taɓa yin magana da wani aboki wanda yana aiki da AA Rano, sai ya ce tankar man fetur ta AA Rano mai ɗauko mai daga depot a Lagos ta kawo Abuja, ba fa Maiduguri ba ko Adamawa ko Bauchi ko Gombe, tana shan gas na 1,200,000.
A ko da yaushe kenan.
A ko da yaushe. Kaga da kishi a shugabanni, railway ɗin da ake da shi wanda ya taso daga Abuja Daga Lagos direct Kano, Port Harcourt direct Maiduguri, duk akwai shi ba. Da kishi an inganta wannan tsarin na refinery din, za a yi mai kala uku. Duk ƙasashen duniya sa da shi fa, kuma mun kai mu yi shi din. Arzikin mu ma ya wuce in ana wucewa. Ɗaya da kuma man fetur yake yi, sai dai tanki ya je daga bus stop na refinery zuwa gidajen mai. Wasu gidajen man ba tura shi ake yi daga irin depot depot da ake gina a jihohi. Za ga kusan jihohi Najeriya sa depot. Daga refinery ake tura man zuwa depot, daga depot kuma a ɗauka a shiga da shi cikin gari. Kowane birni a Najeriya na da depot. Har irin su Suleja akwai local government da local government ma na da depot. To inda depot depot din suna aiki, refinery din wannan railway din yana aiki da ya kamata. Akwai gwarin da zai ɗauki man, akwai tankuna na mai wanda jirgin ƙasa ke ɗauka yake jigila daga guri kaza zuwa guri kaza. Kaga za a samu sauƙin kashe kuɗi. Wannan miliyan 1 da za a kashe a tanki ɗaya ko miliyan 2 misali, to za ka ga man sai shi jirgin ƙasa zai ɗauko tanki 1000 a miliyan 1, ba a faɗi ba.
Sosai.
Sannan akwai na dakon kaya. Maimakon tirelin da suke kashe mana hanyoyi, ake ɗauko dukkan da za a ɗauko biskin da ila naira 5 zai kama, amma sai an kashe ma biskin ɗin naira 10 ƙwaya ɗaya, sannan a kai shi inda kai zaka ci. A harkar man fetur ake ɗaukar shi. To kaga wannan biskin ɗin ya kuma naira, an kashe mai naira 20, an so shi naira 5, kaga 25. To wanda ya saka naira 25 zai nemi riban nawa? Kila naira 5, kaga kuma naira 30. Idan za a ci irin wannan biskin a wata ƙasa a naira 5, kai a naira 30 zaka ci shi wajen sarrafa shi har ya zo inda za ka amfani da shi. To kaga wannan abubuwa ne wanda da za a gyara refinery, sannan railway ɗinmu na dakon kaya, na harkar man fetur da na fasinja. Idan ɗan Kano daga nan mutum ne yake aikin da kila aikin 30,000 yake ko 40,000 a wata, sai ya wata 3 da ƙyar ya samu da naira 20,000 tashi a hannu, wadda bayan ya ci ya sha, wadda zai riƙa riƙewa, wanda ke da maintain yake da economic. Amma an tafi Kano tun a mota ya kashe 8,000, 7,000. Zai tsaraba kuɗi ya ƙare, sannan zai je gida ya dinga buga waya, ya roƙon abokanan aiki a ara mai kuɗin da zai dawo. In ya dawo, in ya samu kuɗin farko, bashi zai biya. Kaga tattalin arziki ba zai motsa ba. Idan da a ce akwai railway na gwamnati, 500 ya kai ka Kano, gwamnati ta ci riba. Domin wanda zai je daga Abuja zuwa Kano, sai a ce mutum 1000 ne, 10,000 a rana ɗaya, to 500 biyar sau 10,000, kaga za ta biya ma'aikata, sannan za ta samu kuɗin shiga. Saboda haka kuɗin shiga a Najeriya ba a buƙata ne, amma Najeriya ba ta buƙatar cin bashi saboda arzikin noma, arzikin kiwo da kuma arzikin al'umma da ƙasar noma da hasken rana. Duk wani abun da ake murza a Najeriya, duniya ta zo da ci gaba. In ka saka sola, shi kan subsidy ne. Domin za ka rayu a gidanka da wuta da gas ko fetur na naira 10,000 misali a wata, to in a sola ne a naira 1,000, kaga subsidy ne ita ma kanta sola. Kaga 1,000 ka samu sauƙin 9,000. To irin waɗannan abubuwan shugabanninmu da suna da kishin ƙasa, suna san al'ummarsu, to ba sai ka ce da shugaban Najeriya ya tallafawa da manomi da kuɗi ba, domin a ba kuɗi kashe ka aka yi. Hanyoyin da zaka samu kuɗin a saka subsidy ɓangaren rayuwarka ya fi a ce in an baka 50,000 a wata. Har yanzu fa tunanin shugabanninmu na tallafi naira 5,000 ne zuwa 20,000. Magin 20,000 wani magidancin a wata zai shanye shi, don kullum sai an amfani da magin kusan ne 500 ko 1,000. Saboda haka ina kira ga manoma sa kishin ƙasa, gwamnati ta shigo cikin harkar noma da kiwo da kasuwanci dumu-dumu domin ta samu riba, ba ta ciwo bashi ba. Kullum yanzu kakanika ake a matsayin in aka kasafin kuɗi yana da gibi, sai an ciwo bashi. Najeriya tana da arziki na al'umma, arziki na ƙasar noma, arziki na makiyaya. Ba mu yanzu harkar nama ɗin in ka taimaki, akwai ire-iren shanun da in zaka subsidy tallafi ne na manoma. In zaka a shekara shanun ka za su haifi saniya guda 20, to in akwai allurorin da za a riƙa musu da abubuwan da za a riƙa ba su na chemical, sai su haifi saniya 100 maimakon guda 20. Ka ninka, ka sami 80% maimakon 20% da za ka samu. So da haka tsari ne wanda mu 'yan Najeriya abubuwan da ya kamata mu ba muhimmanci ba su ake ba muhimmanci ba. Banda haka ba za a samu fahimtar farashi ba, domin sanda muke yara silifas ɗin kafarka naira 50 ne, he shekara 5 a naira 50.
Sosai.
Amma yanzu abin da zaka saya a sati ɗaya, a gidana ina sayan fulawa 2022 naira 16,000, amma a 2023 ta kuma 32,000.
Tabbas.
Yana a 2024 ban san farashin ta ba, don ba zan iya sayan buhun ba. Buhun shinkafa a 2015 naira 8,500, amma a 2017 a shekara 2 sai da kuma 40,000. Yanzu ma buhun shinkafa 'yar Thailand ba ma san farashin shi ba. So da yayi nisan da Ba za a iya saya ba. Sai wanda ke iya saya yake gane farashin abu ma yanzu. Sai ka ɗauka man gyaɗa, manja, sai shekara 150, 140, 130, shekara 5 za a yi a jere. Amma yanzu sai ga daga 100 da kaza ɗin ya koma ₦1,000, daga 1,000 sai fa za ka sai manja, za ka san farashin da aka saya. Idan ka sa kuɗin ka a kasuwa, za ka je kasuwa, saboda hawa farashi, Abdulbasit, baka san za ka samu abu ba. Ko da ka sayi shekaran jiya kaza, yanzu batirin da ake jin rediyo ɗin nan, batir na rediyo da ₦20 ne, amma yanzu 200 ma. Yanzu mutane sun daina jin rediyo saboda ba a yi sayan batir ba. Da yawa rayuwar 'yan Najeriya ta shiga kunci saboda rashin tallafi na gwamnati ga abin da ya shafi harkar yau da kullum na 'yan Najeriya.
To idan muka duba maganar gwamnati, laifin da ta yi da ma rashin, kamar yadda ka yi bayani na nuna gazawa na ta wani ɓangare, mu duba magana ta shafi 'yan jari hujja, wanda su ma suna da muhimmiyar rawar da suke taka wajen gallazawa al'umma, musamman a fama da ake na tsadar rayuwar nan, wanda mun san da yawa suna samu abubuwa wanda bai kai matakin yadda suke sayarwa 'yan ƙasa da ma ƙananan 'yan kasuwa da ke zuwa su sara a gare su kafin su zai siyar ba. Su ma ana ganin cewa suna ɗaya daga cikin mutanen da suka nakasa ƙasar nan da aka shiga wannan matsatsi na rayuwa da ake ciki. Me za ka iya cewa game da su 'yan jari hujjan, duk da wasu suna ganin cewa duk abin da suke yi gwamnati ce ta sa musu ido, da ta so ta magance abin da za ta magance? Ka yi magana akan gwamnati, ka faɗi nasu na kasu. Me za ka ce game da 'yan jari hujja?
To, 'yan jari hujja kala biyu ne. Kakan iya cewa gwamnati jari hujja ce, domin tun da ta goya masu baya sun zama gwamnati kenan. In ba su da alaƙa da gwamnati, ya ƙasa za a yi? To ba a yaƙe su ba. Ɗaya kenan. Babban abin da zai baka haushi ga 'yan jari hujja, mutumin da a wata ɗaya yana rayuwar miliyan 10. Akwai Najeriya da suke rayuwar miliyan 10 a wata, amma direban sa ana bai 30,000. To wannan kaga yanzu misali, wanda a rana wani lemon da zai sha kawai ya kai na 30,000 a wuni guda, amma yana bawa wanda ke da iyali, magidanci wanda ke riƙe da rayuwar shi wajen a kai shi airport, a ɗauko shi airport, a kai shi can, a dawo da shi can, wanda rayuwar shi tana riƙe da hannun shi, ko mai gadin gidan shi wanda sai ya wanke motoci da safe, sai ya share gidan, sai ya ba fulawa ruwa. Wannan mutumin har yanzu tunanin 'yan jari hujja a bai 30,000 a wata, ko 20,000, ko 25,000, wanda a cikin waɗannan mutanen babu wanda yaransu, ko yaro ɗan shekara 3 ne, inda za a kai shi nursery a dawo da shi, a rana yana rayuwa akan kusan 30,000 ne.
Kowace rana.
Kowace rana. So da haka waɗannan mutanen 'yan jari hujja sun riga sun ƙasar Najeriya.
Wato ba ma iya 'yan kasuwa ba ne.
Ba iya 'yan kasuwa ba. To ai jari hujja daga nan ta fara ai. Baka tausaya ma wanda rayuwarka kusan tana hannun Allah, tana hannun shi ba, direban da ke riƙe da rayuwarka baka tausaya mai ba, baka tausaya mutumin da sai ya buɗe gate zaka shiga ba, domin gate ɗin bai buɗe kanshi.
Kuna bacci shi yana idon shi a buɗe.
Kuna bacci, In za a samu matsala, shi za a fara samun matsala a kan shi. Sannan shi ne fa zai ba fulawa gidan da za a ɗauki hoto ko ta ba da sha'awa a gidan, shi zai ba ta ruwa. Sannan shi ne fa mutumin da zai wanke motar da aka hau jiya, dan ba za a ƙara hawa sai an wanke. Shi ne mutumin da kakan iya cewa tsaftar mai gida takan taso ne daga waɗannan mutanen da suke tsaftace shi har ya zama abin sha'awa, amma ba a kalli rayuwar shi ba. Har yanzu a Najeriya fa ai jari hujja ya ƙare ga mutanen da suke aiki da manyan mutane da suke rayuwa ƙasar ₦50,000, wanda duk da kai da maintaining, in za ka ci abinci plate ɗaya a nan garin ka kashe 500. In za ka sha lemo da wani abu naira dubu, a Indomi ka kashe dubu, in dai za maka Indomi da kwai biyu da lemon ta ka kashe ₦1,000. To yanzu misali iya ci ɗaya kenan. Ƙarancin ɗan Najeriya a cikin wahala ya ci sau uku. To wanda ke ci uku, ₦1,000 ɗai sau uku nawa kenan? 3,000. Ba kuɗin sutura, ba kuɗin kilin, ba kuɗin sabulu da za ka yi wanka, ba kuɗin man shafawa. 3,000 a abinci sau 30. In baka ɗauki wancan bayan da za ka bunƙasa tattalin arziki, sai ka biya 'yan Najeriya da suke aiki hakkin su an ci da jari hujja, sannan za ma iya kaso ta bunƙasa. Baya da za a yi mutumin da ke rayuwa a ₦3,000 kashin kan shi kadai, banda fa mata, banda iyali, banda katin waya, banda data, banda credit mutum zai sanya ya kalli TV ko ya sanya haka ya sanya ya kalli TV, ya kalli, ya samu AC ko fanka da zai dan rayu. To banda waɗannan abubuwan da zai saka, iya abin da zai ci mutum ɗaya a Najeriya a nan garin yana rayuwa ne a ₦2,000 zuwa 3,000. To so 30 ka buƙatar naira dubu casa'in kenan A maleji.
Maneji ma kenan.
Amma ɗan Najeriya da zai kai rayuwar 5,000, to baya rayuwa cikin ƙasaita. Duk mai kashe 5,000 a rana ba rayuwar ƙasaita yake ba, rayuwar kadaran kada hanyar yake yi.
Matsakaiciyar rayuwa. To ka ɗauki ɗan Najeriya wanda gwamnati ta ɗauka aiki, ba ta tunanin ta ba shi 250,000 a wata. Amma shi wanda kuma yana da komai, yan jari hujja da kake magana da suka shiga kasuwanci, suka kame kasuwar, suka kame noma, suka kame kiwo, su fa suna rayuwa ne, misali suna rayuwa ne a naira miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 mutum ke kashe a rana, a wata ɗaya. Amma ɗan Najeriya da ke aiki ana magana naira 30,000, 40,000. In kana ba su 250,000, to shine za ka ga rayuwa ta gudana. Duk ma'aikacin da baya ɗaukar naira 200,000, to za ka ga bai zuwa aiki akan lokaci. To ai ba zai tsugu ba, nawa zai kashi na transportation ya je aikin ya dawo? A saboda Lahadin da ake zauna a dan huta a kwana biyun nan, hidindimu da wahalhalu da karuwa suke yi. Saboda haka sai an zo an yi garan bawul a biyan haƙƙi na ma'aikata da ke a Najeriya kafin kasuwanninmu a samu riba su bunƙasa. Duk ɗan kasuwa cikin wayo Allah yake, saboda yan jari hujja sun kame kasuwancin. In zai sayo abu gurinsu zai sayo, suke oda, suke komi. Saboda haka yan jari hujja su dawo da tunanin cewa malamin firamare, malamin sakandare, tunda yana da buƙatar ya je kasuwa ya sai abin da zai ci ya sha sannan ya je gurin aiki, to yana buƙatar ka bashi albashi a wannan yanayin zamanin. Buhun shinkafa na naira 50,000, 60,000 misali, kuma ya ci buhu ɗaya a wata. Transportation ya je ya dawo, akalla ya sa man naira 1,000 kullum, lita ɗaya 1,000 ce abin burutu. To mun gidajen mai a Najeriya, hebra ne suke da gidajen mai. Mafiya yan Najeriya suna rayuwa ne da man fetur ɗin da suke saya, in wani ya je ya sayo ya zo ya kasa. To kaga akalla ya sa lita ɗaya na man fetur naira dubu dubu so 30, 30,000. Abinci na to irin wannan sai ka ƙididdiga rayuwar ɗan Najeriya, tattalin arziki zai bunƙasa, sannan har a samu riba. Sai yana rayuwa a misali yana rayuwa a naira 200,000, to in kawai 250,000, to ya samu abin da zai walwala kenan. Shine zai iya asusun da zai iya adashen gatan da in ya gama aiki kile mallaki gida, kile mallaki abin hawa. To za ga 'yan Najeriya suna cikin kakanika saboda 'yan jari hujja sun lalata kasuwanci ta kowace fuska.
Gaskiya ne.
Ba kishin ƙasa, ba tsoron Allah. Domin ina da tsoron Allah, to mutum zai ga cewa me duniyar in ya samo mai kaɗan mai albarka. Mutum zai ɗan jari hujja ne fa zai sayo kaya a naira 200 biyu, bayan shekara ɗaya kayan yana da shi misali tan 10 A aje, sai ya kuma 500 biyar.
A ajiye.
To saboda rashin tsoron Allah da rashin kishin ƙasa, ba zai ce wannan kayan iri ɗaya ne, amma shi na 200 yake, 220 zan sayar, shi kuma na 500 yake, zan sayar shi 550. To wannan ga 220, ga 550, ya bambanta ba zai bambanta ba. Yanzu baka san kaya wanda yake na 2022, tunda bai expire ba, shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5 expire. Kayan da aka siyo a farashi mai rahusa, in an tashi sayawa, saboda yan jari hujja suke da kayan, suke da kuɗin, ba za su bambanta maka cewa wannan kayan a kaza yake, wannan kuma a kaza ba.
A yanayin da ake a wannan lokacin.
Ainihin da ake ciki, domin kayan tashi yake da yake haifar da tashin kaya, tunda control price baya aiki, refinery ba ta aiki.
Ga farashin mai an cire tallafi.
Ga farashi, ga cire tallafi ta ko'ina. Saboda haka 'yan Najeriya muna fata, muna kira ga shugabanni da kuma waɗanda suka ce 'yan jari hujja, domin abu biyu ne yanzu: shugabanni ba su yi aikinsu ba, su kuma 'yan jari hujja suna cin karensu babu baka. In ban da haka, baya da za a ce abin da aka sayo wata 6 da wanda aka sayo yanzu a sai farashi ɗaya.
Gaskiya ne. To mu duba matsalar da ta shafi rufe boda tun daga gwamnatin da ta shuɗe zuwa yanzu. Kana ganin cewa tana ɗaya daga cikin abubuwan da ta haifar da tsadar rayuwa a ƙasar nan? Wasu suna ganin cewa tun daga wannan lokacin da aka rufe boda a kan wasu dalilai na rashin tsaro da wasu fasakwauri da ake yi, wasu na ganin cewa duk da rufe boda ba a fasa yin haka ba. Kuma wasu na ganin cewa tun daga wannan lokacin ne Najeriya ta shiga halin kakanikayi, duk da cewa mun ji shugaba shi Bola Ahmed Tinubu ya ce a buɗe, amma har yanzu 'yan ƙasa ba su ga wani magana buɗewa ba, tun da farashi har yanzu yana ci gaba da hawa. Kana ganin cewa wannan matsala daga can aka gado ta, ko kuma akwai wani abu da mutane ba su hange?
Abdulbasit, Najeriya ƙasar mu ta gado. Wato idan ka kalli rufe boda kaɗai, wannan zai bayyana maka wai ko kwakwalwar shugabanninmu tana harbawa, kwakwalwarsu tana harbawa, kwakwalwarsu ta mutane ce. Mu ne kaɗai a cikin shekara wannan karnin da ake ciki na karni na 21, daga 2000 zuwa 2021 ɗin nan, mu kaɗai ne a duniya a ƙasa 205 da suke da tsarin shugabanci a duniya muka kulle boda. Ba wanda ya kulle boda ya ci gaba a duniya.
Tsawon shekara 9 yanzu.
Shekara 24 kenan.
Wannan karni na 21, ai 2000 shine karni na 20, mun shiga karni na 21. Duk duniya ba ƙasa ɗaya da muke da misali da ita ta kowace fuska, ba ƙasar da ta kulle boda kar a shigo mata da kaya. Yanzu mota Corolla nan da ake amfani da ita yanzu ake uba uba a garin nan, 2014 zuwa 15 kafin a kulle boda, marasa kishin ƙasa, marasa tsoron Allah sa an shugabanci, naira miliyan 1 ce da dubu ɗari biyu da ɗari ɗaya har miliyan 1. Yanzu nan a nan ƙasar in kana so ta kai miliyan 5 da dubu ɗari biyar. Saboda duty, inda ana biyan duty naira 50,000, yanzu duty ya koma kusan miliyan 1 da wani abu, iya duty kawai. Saboda haka kulle boda ya nuna cewa shugabanni ba sa tsoron Allah ko ba su da kishin ƙasa. Inda tsoron Allah da kishin ƙasa, ba yadda za a kulle boda, babu dalilin kulle boda. Saboda kaya ne aka shigo da shi waje, ga na cikin gida, na cikin gida na da arha, tunda shi ba a yi mai ba a ɗauko shi daga ƙasa kilomita dubu kaza ba. To da an je kasuwa, wannan masara yan oda ce, wannan yan Najeriya ce, wannan farashin ta 1,000 misali, 100 kwano, wannan kuma 120 yan waje. Sai ga an ƙi sayan yan wajen da kanta, ba ya shigo da ita ba, don wanda ke shigo da kaya riba yake nema. To amma ya shigo da kaya bai samu riba ba, ya zai shigo da kaya? Duk wani abu da kaga ana walwala da shi a Najeriya, inda shigo da shi ake a ƙasa, an kuntata. Duk abin da takalmin da ake sai 1,000 shekara 8 da ta wuce, kullum na faɗa 2014 15 ne, saboda daga nan birki ya kwanci, sikiyari ya daina aiki. Ba sikiyari baya aiki, ba a san a hagu ko a dama ko a miƙe a tsaye ba. Sikiyari mota bai aiki, sannan birki baya aiki. Dan duk abin da aka tunkara sai an kai. In rami ne gaba 1,000, to sai an faɗa shi, sai an shiga ciki. Duk abin da aka tunkara, saboda an kwance wa Najeriya birki, an kwance wa Najeriya sikiyari. Saboda haka nake ba misali 2015, saboda daga 2001 zuwa 2015, shekara 15, kusan abubuwa wanda ya ninka, ɗan ƙara suke kaɗan kaɗan. Buhun gishiri daga 300 ne zai kai 350, 370, 400 buhun gishirin fa. Ina yarin shago haka ake saida, ba shekaru da yawa ba ya kai 1,000. Kaga dai zaka iya a shekara kusan 10 ne sai zo har 1,000. Amma ya ga daga 2015 zuwa yanzu double biyar ake yi, ba ya ninka ɗaya ba, ya ninka biyu. Sai kaga duk kusan abin da ka sani ana saya daga ɗaya ne ya ninka biyar. Yadin shada na 200, yadi da ake sa 200, yadi biyar 1,000, yanzu dai ya kai 5,000. Duk yadi ne naira 1,000. Duk abin da ka sani, hatta waya da ake saida 5,000, irin ta 5,000, yanzu 25,000 ce. Duk abin da ka sani biyar yake ninkawa. Mu kaɗai muke rayuwa haka a duniya. In ba Najeriya ba ƙasar da kake sayan biredin da kake sayan 200 yanzu naira 1,000 ne, 800. Biredi fa da ake ci.
Mafi sauƙi shine na 800.
Eh, to ai 200 ne shekara 8 da ta wuce baya. Saboda haka ba mu da kishin ƙasa, sannan kuma shugabanni 'yan Najeriya tsoro da yadda za su nemi 'yancinsu a cikin doka.
'Yan ƙasa.
A masalaha, su 'yan ƙasa na gari su za su ce ba mu yarda abu kaza ba.
Kowa ya shiru kawai.
Idan Tinubu ya ce zai ƙara man fetur daga 194, tunda shi yana cikin abin da ke haifar da hauhawar farashi, ba siyasa ake magana ba fa, magana ce ta kasuwanci, sai a ce zuwa 750, har ma yana kawai 1,000 nake gaya maka a kasuwar bayan fage ta man fetur wadda ta fi ci. A birni ne kasuwar bayan fage ba ta ci, amma a karkara duka kasuwar bayan fage ce. So ba za ka nemi riba. To wannan fetur din sai a fito a Najeriya a ce ba mu yarda ba. Ma'aikacin gwamnati da zai sa man 3,000 ya je ya dawo, misali ya sati guda da shi a mota, to ne ya sa man 10,000, sai ya rufe mota da ya rufe ofis ya je ce ban yarda ba. Manomi ya ce to ai ni man 200 nake sa a mashin lita ɗaya in je gona in dawo, yanzu 200 na ta koma 1,000, zan je gona da man 1,000 in dawo. To in zan je gona a wata ɗaya sau 30, 30,000 kenan, 200 kuma 6,000 kenan. Dan nan dan Kano da zai tafi Abuja ya yi zo ya yi cirani, 2,000 ke hawa mota, 3,000 a tasha, yanzu ya koma 7,000. Sai ga aban yadda ba. Sai mu zo da lumana cewa shugaban kasa idan ba zai iya riƙe Najeriya a sha man fetur da sauƙi ba, to ya haƙura, wanda zai iya riƙe ta a sha mai da sauƙi ya zo ya karɓa. Saboda ba a Najeriya da mutum ɗaya ba. Duk Najeriya in ya cika doka, ya cika dokokin ƙasa, zai iya zama shugaban Najeriya. To ba mu da tsarin da shugabanni, tunda motar da suke tukawa ba su kyari ba birki, su kuma Najeriya sun kasa sauka a cikin motar. Shine babban matsalar mu.
Kasa an saka addini a zukatan mutane daga fannin addinin Islam da ma Christianity, duka an cusa Ra'ayin addini.
To ai kasa san addini ba. Haka ne. To ai
ko da naka musulmi baya gurɓatacce ne, za a ce ka dai zaɓe shi. Su ma gefen Christianity, su ma Ko da naka gurɓatacce, za a ce ka dai zaɓe shi.
To ai
To shi yasa ko da ana yin abu mara kyau, musamman yanzu a ce ɗan arewa ne, za a ga su 'yan kudu idan suka tada, mu kuma za mu ci a yayi namu ne.
Haka ne. To wannan abin ai kabilanci kenan da addini, wanda mu kuma a tsarin kasuwanci bai tasiri, domin ba a zo za ka sai kaya sai a ce kai wani addini ne kai, dan addini sai babu. Ba a tambayan ka kai wace jam'iyya kake yi, tunda babu jam'iyya a kasuwanci, babu addini a kasuwanci, ba dan kai dan kudu ne ko dan arewa. Wannan abu guda uku, addini, yare misali kenan, ko kudu ko arewa ko jam'iyyar siyasa, ba a kasuwa babu ita. Cakuɗa ake da kowa da kowa, da wanda ba bai taɓa yin siyasa, bai taɓa yin zaɓe ba. To abin da ya kamace mu shine kar mu kalli ke kan shugabanci daga ina ya fito. Mu dai muna son sauƙin rayuwa yawan a Najeriya, domin da sauƙin rayuwa ne ake samar da tsaro mai inganci.
A zama 'yan Najeriya ɗaya.
Domin duk mutumin da bai ci ba, yanayin tsadar rayuwa ta hana shi ya ci ya sha, to za ga zai yi wahala ya samu cikakken natsuwa da tunanin da zai bi dokokin ƙasa. Wato ci da sha shi ke sa a je makaranta, shi ke sa a je asibiti neman lafiya. Wanda ba bai ci ya sha ba, ya zai ɗauki karatu? Ya zai in an ƙara mai ruwa? Ko likita in ka je gurin shi zai maka treatment, zai ce ka ci abinci?
Tabbas.
So da haka Abdul Basit, ina so in nuna maka cewa mu 'yan Najeriya wannan hawa farashi din ita ke dagula komi, shi ya fi komi muhimmanci. Kamata ya shugabanni daga kowane ɓangare, sarakuna ne, shugabanni aka zaɓa da ma'aikatan gwamnati, su dawo da hankalin su cewa inda ake samar da buhu 10 da na masara, yanzu buhu 5 ake samu ko buhu 3, saboda rashin ƙasar da ya kamata a juya cancan ƙasa ta dawo sama, wadda za a sami amfani ya auki ya yi albarka. An noma, an noma, an noma, saboda ba a da kayayyakin aiki da suke tono ƙasar da ta ƙasa ta fi ta sama inganci wajen noma. To ba abin da zai juyo da ta ƙasa ɗin ta dawo sama, ta sama in ta koma ƙasa ta ba ta shekara 10 ta ƙara zama mai kyau, sai a ƙara jujjuya. Babu wannan. Wannan dabarun da ma'aikatan gona suke bayarwa da su baka shawara, babu su. Jami'an gonar su kan a gare din ba su, ba jami'an wanda zai su kalle ka su ce wannan gurin naka, su duba su ga su ce abu kaza ya dace da wannan gurin, kai in ka shuka wannan abin zaka samu riba a cikin shi. In ka gama baɗin an zo sai za su ƙara su ce bari ka noma abu kaza, wannan shekara abu kaza ya kamata ka noma. Sai ga ana sassaɓa, sai ga an samar da tattalin arziki mai inganci, sannan tallafi na kai tsaye. Amma a ce ɗan Najeriya shi zai sai taki, shi zai biya kuɗin noma, shi zai biya kuɗin kaza. Gwamnati muna kira gare ta da ta shigo harkar noma da kiwo da kasuwanci, domin shigowarta zai kawo riba guda biyu: za a bunƙasa ƙasa da abinci, sannan kuma ita gwamnati ta samu sauƙin rigingimu da fitintunan da suke faruwa.
Saboda ayyukan yi kenan.
Saboda an samar da ayyukan yi. In ka so ka samar da ma'aikaci aikin yi gaba ɗaya a shekara a Najeriya, ba a ɗaukar matashi miliyan 1, ba ma a ɗaukar 100,000. Federal government da jihohin gaba ɗaya, kaje yanzu ka ce a za a yi statistic, a ƙididdiga tun daga ma'aikacin local government zuwa jiha zuwa tarayya, babu ƙididdiga da ke nuna ana ɗaukar ɗan Najeriya mutum 100,000 ko mutum miliyan 1 duk shekara. Amma ka zo ka saka kuɗaɗe da yawa a ɓangaren wutar lantarki ko ka saka a ɓangaren kasuwanci, to hauhawar farashi babu ita, sannan ka samar da mutane miliyoyi ba dubanni ba aikin yi.
Gaskiya ne. To muna matuƙar godiya da wannan lokaci da ka ba mu da kuma wannan shiri. Tabbas shiri ne na musamman, saboda duk wata badakala da ake fuskanta, kusan duk da cewa dai lokaci bai ba mu dama mu duba irin rashin tallafi da ba a bawa ƙananan 'yan kasuwa ba, amma mun yi ɗan yi ƙoƙari kawo wasu, kuma na san masu kallo tabbas za su ji daɗin wannan shiri saboda ka so sa musu inda ke musu ƙaiƙayi. Da fatan wani lokacin ma mun samu dama muka gayyace ka, za ka ba mu lokaci.
Insha Allah, akan al'ummar mu da kishin ƙasa, Allah da koyaushe muna shirye mu shigo. In an nemi mu za mu karɓa zuwa.
To muna godiya sosai. To masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin a yau.
Ina ma al'umma
A madadin ni da shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon nawa wato Sunusi Mustapha Dan Alhaji, sai wanda ya sada ni da ku ta fannin kwamfuta watan Murtala Idris, da ma da ta sada ni da ku ta wato fannin kamera Eunice Amos, nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin na gaba domin ganin mu da sabon maudu'i a cikin shirin kamar yadda muka saba. Da ƙarshe dai nake cewa a huta lafiya. Bi salam.